Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Abul da yayi abubuwan da bakin Cubado ba zai iya faɗa ba, kasa ɓoye barin cikinsa ya yi har ta gama ya fito da ita. Ɗakin ya fita ya kawo mata ruwan zafi ta sha da fil ɗin da zai rage mata zugin da take ji da kuma zazzaɓin da yake shirin kama ta. Shi ma ya yi wanka, ya wanke kayan shimfiɗar, ya kai ya baza a ƙofar ɗakinsa. Sannan ya shigo ya kwanta a bayanta don ya ga har ta kwanta. Rungume ta yi yana jin tana sauke ajiyar zuciya. Washe gari tun ƙarfe 7 Ummi ta turo musu da abin karyawa. Abul yana can daga shi sai gajeren wando yake ta fama sintiri, sam ya manta da wata waya. Sai da aka yi ta buga ƙofar gidan ya saka rigar kayan jikinsa na jiya. Ya je ya amso abincin ya wuce ciki, da yake irin drive ɗin gidan nan ne. Har zuwa lokacin Aliya tana mushi rikici, ta ƙi bari ya huta. Baki ɗaya ya manta komai, ya manta da kowa da kanshi, ita kawai yake makale da ita. Wurin 12 Zan ya zo gidan, ya yi ta buga ƙofa, da ƙyar ya buɗe masa ƙofar gidan. Sake baki Zan yana kallon sa. Sosa kai yana faɗin, bari ina zuwa." Kallon agogon hannunsa yana faɗin, "Amma kai dai an yi ɗan iska wallahi. Ni za ka nuna wa ka kwana da 'yar 16 ko me? Malam, idan za ka shirya ka fito to ka shirya, don wallahi azim tafiya ta zan yi, ka san har Zariya za mu ji." "A bar zuwa Zariyan nan sai gobe, wallahi Aliya ba ta da lafiya. Ba ni da lokacin ka domin ina da nawa sabgar da zan gabatar." Daga yaka ya wuce abinsa, bai kuma bi ta kan Abul ɗin ba, ya yi tafiyarsa. Gidansa Abul ya shiga, ya gaida iyayen Abul da iyayen amarya, duk wani abin da ake badawa suka bayar, duk sai da ya yi. A ɗakin maman Abul ya tsaya, ya babba ta zuba masa ido. "Zan ko?" "Eh," ya faɗa yana kallonta. "Ina Abul Kairi ɗin?" "Ya rasa wasu baƙin da suka zo daga ƙasar waje." "To ba damuwa." Haka kawai take jin ƙaunar Zain ɗin tana ratsa zuciyarta. Hatta tashi zai fita ya ajiye musu kuɗi 'yan 500-500 bunch ɗaya. Sai ɗakin 'yan uwan amarya ma, nan ma ya ajiye musu nasu, sannan ya fita. "Kina kira mana shi ya karɓi kayan abokanai mana." Da sauri ta fito, "Ya Zan, ana kiranka." "Oke, gani nan," ya faɗa yana magana da wani abokin Abulkairi da shi ya zo a lokacin. "Yo ai ban zata za ka zo ba," in ji Zain. "Wallahi ka bari kawai Zain. Abin sai a hankali ne. Shiga ka fito sai mu yi sallama." Shiga gidan Zain ya yi, sai gashi ɗauke da manyan bokatai har guda uku. Ɗaya cincin, ɗaya nakiya, ɗaya dubulan, ɗaya kuma gireba da alkaki. Miƙa wa abokin Abul yana faɗin, "Je ka da shi, bani cin kayan zaƙi sam." Zan ya zan yi da shi ne, ai ni ma sun min yawa, ka kai gida mana. "A wallahi mu je wurin Hajiya na ɗiba. Na bar maka, ni ma ban cika son kayan zaƙi ba." Haka suka shiga wurin Hajiya suka samu Anti Riƙayya, ita ta amshi komai tana ta zuba godiya. Hajiya ta ce mata, "Su Riƙayya, auta ya koya miki mugun abu, kwaɗayi kamar an tanɗa gadon biki." Bata kula ta ba, dan Zan ya ce ba za ta ci ba, ta taso ciwon shuganta. Bayan tafiyar abokin, Hajiya ta kalle shi cikin neman rigima ta ce masa, "Cikin Shatu wata nawa ne ne kuwa?" "Hajiya kin ga ba na son rigima. Ban san komai akan Aisha ba. Allah ya baka lafiya Zainu." "Amin," ya ce mata yana haɗe rai. "Haka kawai dan mugun hali da ka koyo wurin auta ka hana ni cin dubulan ko? Ashe da biyu an jefi biri da rani," ya ce mata. "Eh mana, ai ko ɗan haƙƙin rai a bani nawa ko?" Tashi ya wuce ɗakinsa da yake sama. Mutum dai ya ji tsoron Allah domin ya koyi munafunci a wurin auta. Murmushi ya tare da haurawa da sauri, tun da ya haura ya samu ɗaya daga cikin kujerun falonsa ya zauna, ya kira Titi suka buɗe sabon shafin hira. Garin Abuja, Sani Abacha Barrack yana daga cikin manyan barrack mafi ƙawatuwa a cikin Najeriya. Daga nan bakin gate zuwa gidan Chief of Army Staff babban tafiya ne. Wata farar mace ce wacce take ji da kanta kuma take jin ita wata ce, tana zaune a gefen Chief, wayar ta yi ƙara. "Ki rage wayan nan ko kuma ki kashe ta." Tashi tai tana faɗin, "Zan ma baka wuri ne ga baki ɗaya." Ta wuce ɗakinta ta ɗauka tana faɗin, "Uwani, me kike so ne?" "Hajiya Zinatu, to wallahi ƙwannan ya kusan fashewa. Na miki bayani ta WhatsApp.
Baki buɗe ba. To ko jiya billahil azim sai da gidan yayaman suka zo tambayar ta. Ni na fara tsorata wallahi da al'amarin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin Kaltuma bata mutu ba kenan? Amma an yi tsinanniya mai shegen taurarai. Yanzu ya za a yi kenan? Ya kuwa za a yi? Kin san matuƙar ya fashe hauka ce makomar mu, don haka ya za a yi? Zan zo mu sake neman wani malamin ya toshe mana fashewar kwanjimanar da yake shirin tsagewa. Kashe wayar tai tana jin kamar zuciyarta za ta buga. Matan Chief Hajiya Zinatu da Hajiya Huwaila, wacce suke kira uwa ne. Matan shi ne tun ƙuruciyarsa, musamman Hajiya Zinatu wacce aka bashi tun yana secondary school. Allah ya ɗora mata masifar kishi na bala'i, domin gani take kamar duk matar da za ta zo bayanta ai bata cancanci zama da shi ba sama da ita. Ga kafirin shige-shigen bokaye, hakan yasa da zai auri Huwaila ita ma suka fada shige-shige, haka yasa zaman su ya ɗaure shi. Amma duk da haka babu wacce ta yi koda bari ne a gidan sai zuwan Kaltume, ita kuma Allah ya ba wa sa'ar ɗaukar cikinsa, sai dai ba ta ƙaunarsa ko na musƙala zarata. Kasancewar ita Yusuf Mai Goro take so, baban Abul Kairi kenan. A duniya ba ta da kowa sama da Saratu ummun Abul. Hakan ya sa idan Yusuf ya zo zancen gidansu baya zuwa gidan, sai dai ya nufi gidansu Saratu, ita za ta zo ta kira Kaltume sannan su sha hira. Sun yi wani irin soyayya da Yusuf kafin aka samu damar raba su. Mahaifin Saratu ganin irin damuwar da Yusuf ya shiga ne shi ne ya yi deciding ya bashi auren Saratu. Ikon Allah sai gashi har da rabon haihuwa, sun yi aure kuma sun haifi Abulkairi. Kasancewar karatu ya kai shi can, kuma gidan su Kaltume da gidan su Saratu maƙotan juna ne sosai, mahaifin Kaltumai bai ji haushin hakan ba. To ko da Kaltuma ta dawo tana borin babu wanda ya ce mata ai ga abin da ya faru, sai dai kuma iyayenta sun kore ta a cikin daren da suka ce matuƙar ba za ta zauna a gidan mijinta ba sun yafe wa duniya ita. Ita kuma ta ce da ta zauna a gidan gara ta shiga bariki, hakan ya fiye mata. Wallahi abin ya ɗaga hankalin mahaifiyarta, domin uwarta aka bawa zaɓin aurenta ko kuma zaman ‘yarta a gidan. Tana ji tana gani Kaltume ta bar gidan, ita ce ƙaramar ‘ya a cikin gidan. Haka kuma suka kore ta ba tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba. Ita kuma Kaltume ta ƙi komawa gidan Abba Yarwa. Ta yi ta yawo a cikin gari. A daren da abin zai faru ne ta koma gida ta shiga haɗa kayanta. An uwan shi Abba Yarwa har da mahaifiyarsa suka yi ta rarrashinta, da ƙyar ta haƙura za ta zauna ta haihu, amma ɗansu kuwa su nemi mai riƙe musu. Bayan sun yarda da haka, cikin dare tana bacci ta ji kamar ana tashinta tare da buɗe mata ƙofar gidan yana mata zafi. Wasu irin halittu take gani da shi Abba Yarwan za su kashe ta. Hakan ya sa ta fita ta bar gidan, aka ja ƙofar ɗakin ta aka rufe. Har kwanan gobe ba a kuma tada maganar a gidan ba, an ma manta da tarihinta. Ƙofar ta ma an manta da shi ko na wane ne. A jiya zuciya Hajiya Zinatu ta yi ta kira Hajiya Huwaila. Ki kula, zan zo Maiduguri kwanan nan. Kwana 2 da bikin Abul, 'yan Maiduguri suka koma, Zain ya ɗauko musu Sharon. Murmushi baban Abul ya yi sannan ya ce masa, kana ta hidima, shi wancan mutumin banzan yana can abinsa. Sun saka yana faɗin, ba komai Abba, ai duk ɗaya ne, kasancewa ta anan kamar kasancewa Abul ne. Kallon Zain yake yi, yanayinsa da ƙuruciyarsa yana fama masa ciwon shi sosai. Domin kamar Zain da Kaltuma ya yi yawa, ya sha zama ya yi ta nazari, anya Zain ba shi da wata alaƙa tsakaninsa da Kaltuma kuwa ko da ta jini ne, amma ganin iyayensa ya sa shi ajiye tunanin haka a ransa. Amma Allah ya ɗora masa ƙaunar yaron sosai, domin ganinsa yake yi daidai da Abul Kaira a ransa, kuma matsayinsu ɗaya. Abul bai ɗara shi da komai ba. Washe gari da 'yan Maiduguri suka isa aka baje hira tare da bawa juna labari da raba komai na bikin. A nan aka tada hirar Zain sakamakon hotunan da suka ɗaɗɗauka. Da ke iyaye ne suka je, babu 'yan mata a cikinsu, nan aka yi ta ganin hoton Zain da yadda yake kama da Kaltumi. 'Yan matan wurin sai da suka fada soyayyarsa. A nan wata mai suna Ya Umma ta kama musu dariya ta ce musu, Zain yana da mata, satin nan za a fara bikinsa da Bayarabiya. Kun ga hotonsu a wurin Sakina na amsu. Yiwu suka bi hoton da idanu. Hajji Amna ta karɓi hoton Zain inda suke dariya goshinsu haɗe da Titilofemi. Hawaye ne cika idanunta ta ce musu, wallahi ba zan yi kafara ba, wannan yaron jinin Kaltume ne, na rantsi da Allah mai girma.
Ganin yadda ta rikice da rantsuwa ya sa baki ɗaya 'ya'yanta da kishiyoyinta suka yi tsuru-tsuru. Shigowar ya babba gidan ne take faɗin. Ina ba fa sai ke rantse ba, wallahi tallahi billahi azim ina ganin yaron na san jininmu ne shi. Ta ya aka yi ya zo gidan? Ina ita Kaltuman take? Yanzu haka tana shirin bikin shi, idan muka je kai tsaye za mu wargaza musu sha'anin bikinsu, mu bari su gama bikin tukunna, in ya so sai mu tafi. Eh to kin kawo shawara, amma dole a gaya wa yayaman dan shi ma ya sani. Baki ɗaya ta manta da mahaifinsu sai da ta ɗaga kai ta hango shi tsaye a jikin ƙofar sashinsu, a hankali yake takowa har ya iso gabansu. Amsar waya yayi ya kalli Zain bakin shi ɗauke da gwalagwalan addu'o'i. Daga hannunsu yara da jikokin gidan suka yi ana amsawa da amin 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 ya Allah. Addu'a yake masa yana zabga kirari ga Ubangiji, sannan ya ce a je gidan magayaƙi a kira masa Abba Gana da Abba Lawan. Kafin ka ce mai wani matashi mai suna Yaman wato Almustafa har ya fita can kuwa sai ga su a mota sun iso. Miƙa musu wayarsa yayi suka yi zumin hoton. Ikon Allah. A ina kuka samo mai kama da baban Fanna wato mahaifinsu? Fuskar za ka duba sosai, in ji Yaman. Kamar na san fuskar da jimawa, amma na manta inda na san fuskar. A hankali ya ɗago kai ya zube a kan gwiwar 'yar yayan Kaltume Bagwai, kusan ai kamar su ɗaya da Kwaise ne. Kaltume Almustapha Liman. A wani kiɗime suka ɗago kai. Tabbas wallahi ita ce, idan da za ka daidaita da Kwaise kamar an tsaga kara an karya ne. A ina kuka same shi? Ba dai cikin da take jikinta ba ne ta haifi, Allah shi ne masani. Bikin su Falmata suka tafi, jikan Alhaji Wali ɗan gidan Yusuf da ya nemi Kaltume muka hana shi muka ba shi Falmata. To shi ne aka same shi a wurin. To zaman me muke jira? Ta ya ga ɗanmu a can muna nan ba mu ɗauko shi ba? Ana hidimar bikinsa ne, satin nan a bari a gama bikin tukunna. Amma dole a kira Abba Yarwa a gaya masa ko? Eh duk ɗaya ne idan kai hakan. Kiran Chief suka yi a waya, wayarsa a kashe, dole suka tura masa da saƙo ta imel ɗinsa da hoton Zain. Tare da tabbatar masa da ɗan da Kaltuma ta haifa ne, amma ita ba a san inda take ba. Ranar Monday za mu shiga Kaduna, ka taimaka mana ka shigo. Daga nan aka rufe da addu'a, sannan suka tafi da hoton su ma suka tafi can gidansu. Ana ta gani ana tabbatarwa Zain ɗin jininsu ne. A yammacin ranar aka yanka wani ƙaton saniya na Yayaman da raguna guda biyu aka shiga rabawa maƙota sadaka. Washe gari aka tashi da saukar Alƙur'ani tare da abincin sadaka ana ta bawa almajirai lodi guda a waje. An kai har Islamiyya ɗanyen naman da ke akwai babban Islamiyya na familin gidan. Aka bi kan malaman har da kuɗin cefane duk aka ba su. Wannan abin ya musu daɗi kamar me, dama Yayaman yana da sadaka duk wata, to wannan watan sau biyu ya yi fa. Wannan ya nuna musu akwai buƙatar da yake son ya cimmawa. Haka ba ƙaramin al'amari ba ne da ya saka su farin ciki a idanun 'yan unguwa, tare da samun daraja da kima sama da ko da yaushe. Tun da aka fara hidimar bikin Titilofemi ba ta kuma ganin mami ba sai dare. Idan za ta kwanta, a nan ne take ganin ta. Ko ta yi mata magana ba ta amsa mata tunda ba jin yaren juna suke yi ba. Hakan ya sa ranar da su Zain suka zo aka yi shagali da bikin al'ada da wasu abubuwa take ce masa, Zain, ina da wani nauyi a kaina. Sai bayan bikin nan zan zo na ɗauka, da fatan ba za ka hana ni ba. Gidanki ne, ki saka duk wanda kike so ki saka. Haka aka ɗauki amarya da danginta zuwa Kaduna, inda suka tafi a jirgin sama saboda lalurar ciki da har lokacin bata san da zamansa ba. Sai dai tana ta tunanin rashin zuwan al'adarta, amma bata bawa abin wani muhimmanci sosai ba. Bata saka a ranta zai ɗiga mata aiki ba ne. Haka suka iso da dare, washe gari aka tashi da gagarumar walima. Dangin mama da suka iso da dare da 'yan uwan babanta matan yayyunta babu wanda bai zo ba. An yi biki an yi walima. Da daddare aka nufi wurin dina. A nan cikin hidimar bayan an gama za su tafi gidansu, Hajiya Umaima ta kutso har inda yake ta ce masa, Zain, ana ta rawar kai kana farin ciki da alfahari an yi aurenka ko? Baka san duniya ta san kai ɗin shege ba ne ba, baka da iyaye, a kwararo aka tsince ka ba. Ka koma ka tambayi ita tsohuwar da kake tsammanin kakarka ce ita.
Ko kuma ka tambayi Abida domin bata shayar da kai ba, don ba ita ta haife ka ba. Ka tuhumi Bashir da ita tsohuwar kawai don sun san kutungwilar da suka shirya a kanka. Amma tabbas kai shege ne kuma mara asali, tsintarciyar mage. Wani irin sanyi jikinsa ya yi. Titi bata san me take gaya masa ba, amma tabbas ta san maganar ba mai daɗi ba ce ba. Riƙe hannunsa ta yi cikin tsananin damuwa tana kallon yadda yake gumi. Komai kaga Allah ya jarabci bawan shi, yana da wani manufa na alkhairi ne akan haka. Ka yi haƙuri, ban san me take faɗa ba, amma na san ko ma meye Allah yana tare da kai. Don Allah kakka sa damuwa a ranka, ta faɗa tana ƙanƙame shi. A hankali ya riƙo hannunta, na gode da kika kasance a gefe na. Buɗe motarsa ya yi, ya nufi inda za ta zauna, ya buɗe mata, sannan ya shiga ya rufe mata motar. Kifa kansa ya yi a saman sitiyarin yana sauke ajiyar zuciya. Zain, kar ka yi wa Allah butulci. Tiran gini tiran zane, bawa baya taɓa wuce ƙaddararsa. Ka amshi duk abin da ya same ka hannu biyu, Allah Ubangiji yana tare da kai, kuma insha Allahu wata rana komai zai zama labari. A hankali ya riƙo hannunta yana kallonta. Mace ta gari ba wai sai ta kasance Balarabiya ko Bahaushiya ba, da dai sauransu. Wacce za ta tsaya a gefen mijinta idan ya shiga damuwa ita ce ta amsa sunanta mace ta gari. Wacce za ta tuna mishi Allah a lokacin da tunaninsa ya gushi, wannan ita ce ake kira mace ta gari. Gabaki ɗaya sai ta zame masa wata irin garkuwa a lokacin da yake buƙatar mai kare shi. Aisha ta kare shi, ta kuma hana zuciyarsa bugawa. Wannan mafarkin da ya yi ta yi a baya yana dawo masa, hannun shi ta kuma riƙewa, ta ce masa ina tare da kai daga nan har abada. Ta kuma nanata kalmar, jiya waye kalle ta. Ko da ba ni da asali, kai nake ji a raina ba asalinka ba. Daga dattin turɓaya ka ciro ni, ka wanke ni, kai mini gata, ka aure ni. Ka nuna min mata da yawa da suka faɗa jarrabawar rayuwa irina ba su rasa nagartattun maza irinka ba. Waye ya ce maka baka da asali? Kai duk wanda ya dubi rayuwarka ya san daga babban gida ka fito. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka saka a ranka. Kaɗa motar ya bar hotel ɗin. Gidansa na Kinkinau ya wuce da su. Ya shiga da motar. Sannan ya fito ya buɗe mata ƙofar motar ta fito. Har lokacin babu wani abin da ya kuma cewa, yana dai jinta ne kawai kamar ba cikakken mutum ba, haka yake jin kansa. Baki ɗaya jinsa yake yi kamar ba lafiya ba. Har nuna mata ɗakin ta yi. Cogewa ta yi tana raro da idanunta ta ce masa, korata kake yi? Kaina ne yake mun ciwo, ya faɗa mata. Mu je to na taya ka kwana. Ƙarfi da yaji so take ta ga ya sake, amma maganar ta riga da ta dake shi. Irin dukan da bai taɓa tsammani ba, amma wallahi ji yake kamar zai zube. Har ɗakin ta shiga, ta buɗe wardrobe ɗin shi, ta ciro masa kayan da zai saka. Ta ajiye masa, yana zaune kamar ruwa ya cinye sa. Tun rayuwarsa ta baya yake yi kawai, da yadda Hajiya ta fifita soyayyarsa sama da sauran jikokinta. Zan tashi ka rage kayan jikinka tunda kanka yana maka ciwo. Bai mata musu bai tashi ya rage kayan jikinsa baki ɗaya. Ɗauke idanunta ta yi a kansa, ya sauya kayan ya kwanta. Fita ta yi ta kashe wutar gidan da komai da komai, ta shiga ɗakinta ta yi wanka, tana kallon yadda ƙirjinta suka cika sosai. A hankali ta lissafa kanta ya fara kuncewa. Kamata ya yi a ce tun last month ta ga period ɗinta. Jikinta mace ta nufi ɗakin ta shirya cikin riga da wando na barci. Kallon cikin ta yi, babu alamar shi, sai dai nonuwanta da hips ɗinta sun cika sosai kuma suna yi mata nauyi. Yanzu a halin da yake ciki ne masa magana ƙara masa damuwa zan yi, bari na bari sai ya dawo hankalinsa tukunna. Da wannan yanayin ta bar maganar ta nufi ɗakinsa bayan ta shafe jikinta da kayan ƙamshi. Ɗakinsa ta nufa, ɗakin babu haske kamar yadda ta barci, yana kwance ya yi rigingine yana kallon sama. A hankali ta matsa jikinsa ta kwanta tana sauƙi ajiyar zuciya. Buɗe mata hannu ta shiga yana shafa bayanta. A duniya ba ni da wasu sama da Hajiya da Uncle Bashir, domin na cika ƙwayar idanunsu da zuciyarsu, na hango soyayyata da tsananin ƙaunata. Ban sani ba ko idan kika ji ba ni da kyakkyawan asali ki ce za ki guje ni. Please kar ki raba ni da yarona ko yarinyar da yake kwance a maranki. Jikinta ne ya mugun sanyi, ta gyara kwanciyarta a jikinsa ta ce masa, Zain, bebinka ne a ƙasan marana? Sumbata goshinta yi yana matse hannunta, ya ce ƙwarai da gaske matata, ina son ka, ina son bebinka. Ba zan taɓa juya maka baya ba, sai dai idan har kai ne ka ce baka buƙata ta a rayuwarka.
Zan fita salin alin, amma a wannan bigiran barin rayuwarka ba abu ne mai sauƙi a gare ni ba. Mutuwa za ta fi mun sauƙi akan rabuwa da kai. Jan hancin ta yana kallon ta. Kina ganin nayi deserving zama da ke? Me zai hana? Tunda ni na zaɓa wa kaina kai a matsayin abokin rayuwata. Kallon ta yi ta ƙara da cewa, ka gama ka ne rayuwata har da tsarabar karuwanci, ka ce min za ka cire ni a rayuwarka ko zan guje ka in ji waye. Ba sauƙi na rabu da kai sai na ga abin da na haifa maka, sannan na gyara zama a rayuwarka. Yadda kake tunani na wuce haka, ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada, domin kai ne farin cikin da na samu bayan na rasa na iyayena. Shafa cikinta yana faɗin, kika ce tsaraba karuwanci? Eh mana, ka manta sunan da ka kira ni da shi ne? Ba manta ba Aisha, ina sane da na bakanta miki. A hankali ta janye rigar jikinta sama, ta gyara kwanciyarta a jikinsa. Dawo da rigar yayi yana faɗin, ki kwanta, sai wani lokacin, bana cikin mood ne. Kwantar da kanta ta ya kirjinsa yana shafa bayanta. A hankali bacci ya gaba da ita. Wajen ƙarfe 2 ya janyo ta jikinsa, sannan ya sauka ya faɗa banɗaki ya shiga gaya wa Ubangiji kukansa. A lokacin sai da ya zubar da hawaye, saboda tun da Umaima ta gaya masa wannan bakar maganar yake jin kamar ya cire zuciyarsa ya huta. Yadda yake gaya wa Ubangiji kukan shi sai ya bala'in baka tausayi. Iya tsawon rayuwarsa bai taɓa fuskantar tashin hankalin rayuwa irin na yau ba. Har aka kira sallar asuba yana nan zaune. Ya tashi ya shirya tare da ɗaukakin motarsa ya fita, bai tsaya ba sai gidansu. A nan yi sallar asuba, ana idarwa ya nufi cikin gidan. Hajiya tana zaune akan abin sallah, ya shiga ya zauna a gefenta. Cike da mamaki take kallonsa ta ce masa, ba dai wani abu ne ya samu Shatun ba ko kuma cikin nata? A'a. Wani abu ne ya faru to? A'a. Me ya faru na ganka haka da asubar fari? Kallonta yake yana ƙara jin tashin hankalin cikin zuciyarsa yana ƙaruwa. Hajiya ya kira sunanta a hankali sai ga hawaye. Lasa busasshen fatar bakinsa ya yi sannan ya riƙo hannunta. Tun zan bai tambaye ta ba zuciyarta yake wani irin bugawa. Amsa ɗaya ce amma kuma bugun zuciyarta kamar za ta faso. Da kyar yake motsa fatar bakinsa ya ce mata, a ina kika tsinto ni? Ji ta yi kamar an gaura mata wani azababban mari wanda ya sa ta farkawa daga dogon suman da ta yi a zaune tana mutsuka idanu. Zainab, waye ya gaya maka tsintarka muka yi? Hajiya, bakin da ba zai mun ƙarya ba shi ya gaya min haka. Ba za ta taɓa mun ƙarya ba don ba ta sona. Ta gaya min gaskiya ne Hajiya. A ina kika tsinto ni don Allah? Kamar wacce aka tsotse wa jinin jikinta haka take ji, kallonsa take yi tana kallon ƙofar ɗakinta da Uncle Bashir ya shigo ya kasa ƙarasowa. Juyawa ta yi a fusace. Bashiru cak ya tsaya sannan ta ce masa, ka zata fushi da faɗa zai kawo ƙarshen hakan ne? Ka kira min ‘yan uwansa yanzun nan. Ta riƙo hannun Zain tana faɗin, ko yaran da na haifa ba na jin na yi musu kwatankwacin soyayyar da nake maka. Ba wai don sun zama nawa ba ne ba, sai don Allah ya saka min soyayyarka ne tun daga ranar da na yi ido biyu da kai. Bawa baya taɓa wuce ƙaddararsa, amma ba na tunanin matar da ta haife ka a cikin lalura ba ta san wace ce ita ba. Za ta fito daga ƙaramin ahali ne ba. A'a Zain, Zain, Allah ya kawo ta cikinmu ne domin kar ka faɗa cikin matsanancin halin rayuwa. Daga yanayin girmanka da ɗabi'arka na san in ma ka yi gadon mahaifinka, in ma ka yi gadon mahaifiyarka ne. Zain, kullum Bashir yana sintirin zuwa asibitin da aka haife ka ko za a samu mahaifiyarka. Sai dai har yau babu labarinta. Kai ba tsintarka aka yi ba da aka kai ka gidan marayu ba. A'a. Da gidan marayu aka kai ka watakila mugun hannu za ka faɗa. Shi yasa Ubangiji ya ƙaddara ka faɗo hannunmu. Sannan daga ranar muka ɗauko ka baka taɓa yin wani abu na asha ba. Zain, kai ne jika mafi soyuwa da na rasa a wurin Abida. Muna cikin wannan yanayin Allah ya kawo mana kai, sai mu juya maka baya mu ce ba ma son ka? Kai ba tsintarka muka yi ba. Allah ne ya ba mu kai bayan mun rasa na Abida, amma wallahi ban taɓa maka riƙon sakainar kashi ba. Hasali ma gani nake yi tamkar kai ne jigon farin ciki na. Ban faɗi haka don ka yarda da ni ba, sai dai don ina tare da kai ne kawai. Shigowar mazan gidan Hajiya ta zuba musu idanu kafin ta fara magana cikin takaici da ɓacin rai ta ce musu. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood